Katsina ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba ta ƙara samun gagarumar wata nasara lokacin da Allah ya bamu nasara muka kama waɗannan mutane waɗanda suka shahara a satar mutane da garkuwa da su. Lokacin da suka saci wani yaro ɗan shekara 7 mai suna Abdurrahman, suka yi garkuwa da shi, Abdurrahman Sama'ila, wanda yake ɗan ƙauyen Runka, ɗan shekara 7. Suka kira baban shi suna neman kuɗin fansa da cewa a ba su naira miliyan 3 kamun saki wannan yaro. A lokacin da aka yi wannan abu, kimanin wata guda kenan, sun karɓi kuɗi kimanin naira 28,000 a hannun iyayen wannan yaro kamun su sake shi. Kuma Allah ya ba mu nasara da haɗin kan gwiwa waɗannan kwamandojin daji waɗanda suka karɓi tuba, suka haɗa kai da gwamnatin jihar Katsina da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro muke aiki tare da su, aka samu aka yi nasara kuma aka kama wani Jazuli Ayuba, ɗan shekara 26, wanda yake ɗan garin Kaɗanya da ke ƙaramar hukumar Safana, da Abubakar Aminu, ɗan shekara 30, shi ma daga garin Kaɗanya, da Jibrin Sa'idu, ɗan shekara 28, shi ma daga garin Kaɗanya, sannan da Haruna Sale mai shekara 26 daga ƙauyen Runka na ƙaramar hukumar Safana. An samu bindiga irin ta toka a hannunsu wacce suka yi amfani da ita suka shiga gidan wannan bawan Allah lokacin da ya tafiya, suka saci wannan yaro. Mun kama su, kuma kamar yadda kuke gani za ku yi hira da su. Akwai uban yaron da shi kansa yaron da muka samu, muna nan tare da su domin ku gani da idonku. Na gode. Mun yi nasara lokacin da muka kai sumame a ƙananan hukumomin Charanchi da Kankiya. Allah ya ba mu nasara, waɗanda suka addabi matasanmu suke sayan musu da ƙwayoyi da taba ta wiwi. Allah ya ba mu nasara, mun samu tabar wiwi kimanin buhu 3.5, sannan da ƙwayoyi da sholusho da exol, duk gashi a yadda kuke gani. Kuma mun yi nasara mun kama Yahaya Abdulsalam, ɗan shekara 20, ɗan unguwar Sabon Layi da ke Caranci, da Abubakar Aminu, ɗan shekara 22, shi ma da ke unguwar Sabon Layi a Caranci, da Suleiman Musa, ɗan shekara 22, wanda yake zaune a Shema Kwatas a Kankiya, da Abubakar Sani Agaji, ɗan shekara 31, shi ma da ke zaune a garin Gaci da ke ƙaramar hukumar Kankiya. Duk za su yi muku bayani da irin abubuwan da aka kama su daki-daki. Mun gode.